Taskar Labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda aljanna ta tabbata ga wanda baya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama san raƙumin yara. Da yake kuma akan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbota, can daga yankin ƙaramar hukumar Sule Tankarkar da ke jihar Jigawa, za ku ji yadda wata dattijuwa mai shekara 60 ta gamu da ajalinta bayan da ake zargin jikanta ya banka mata wuta haka siddan. Idan kuma shirin ya leƙa birnin Zazzau da ke jihar Kaduna, za ku ji yadda dubin wani ɓarawon alƙur'anai ta cika bayan da ake zargin ya hana masallatai sakat da satar ta alƙur'anai. Muna nan tafa da rahoto kan yadda al'adar nan ta bayar da kuɗin zance a ƙasar Hausa ke neman zama tarihi. Idan kuwa shirin na Taska ya gangara can jihar Delta, za ku ji yadda al'ummar garin suka fada alhini biyo bayan kisan wani DPO da wasu 'yan sanda da ake zargin wasu ɓata gari sun musu kwanton ɓauna. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Shiga ilimi Abba ya daɗe da motsa shi.
An kashe kuɗi kan haka gwamnatin mu ba kyashi.
Babbar mai taimakawa gwamnan Kano ta musamman akan harkokin ɗakunan karatu, wato Kano State Library, SSA Hauwa Halilu, na gayyatar makarantun da aka zaɓa domin horar da su akan amfani da ɗakunan karatu da ingancin ilimi, wayewa da bunƙasa kai, wanda aka shirya yi a ranar Laraba 16 ga watan Oktoba shekara ta 2024 a harabar ɗakin karatu, wato Kano State Library da ke Ahmadu Bello Way, da ƙarfe 9 na safe. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Sanarwa daga SSA Library, Hajiya Hauwa Halilu.
An ciyar da yara yunifom ana ta ɗinka shi. An gyara makarantu firamare, sakandare duba.
Hakimu, sannu sannu sannunka. Jajirtacce, muna yi ma barka.
Sako makoko zan ida ina al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko, ga lokacin cin dashen da kuka dasa. Za ku sharɓi roman dimokuraɗiyya zalla ba tauna ƙashi. Gudu gudu, sauri sauri, banda sassarfa ko jan ƙafa. Ki zo ka zo ku zo mu haɗe a Sport Directory da ke Jami'ar Kimiyya da Fasaha a ƙaramar hukumar Wudil, don rabauta da tagomashin tallafi ga mata da matasa don dogaro da kai. Hakika kamar kumba kamar katanta, gwamna na yi, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Wudil da Garko na nasa, Honorable Abdulhakim Kamila Ado Malami Bafadan Allah. Za kuma yi wannan gangamin taron tallafi da yardar mai duka sarki Allah a ranar Laraba
16 ga watan Oktobar 2024 da misalin ƙarfe 11 na safe.
Allah ya bada ikon halarta, amin. Wannan saƙon goron gayyata ne daga zauren murgayi ajiyan makaman Kano.
Wudil Garko na ga shaidu ne.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan kaɗa mana takenta.
Haye, akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo ko yin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata, ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Namba wan kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masalina don kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan kaɗa mana takenta.
Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda aljanna ta tabbata ga wanda baya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama san raƙumin yara. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai rana ya haɗa mana.
Duk mai son ya shiga aljanna to sai ya daina yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam san raƙumin yara. San raƙumin yara shine daga nesa su yi ta rera masa waƙa suna cewa raƙumi raƙumi zololo, amma da ya zo kusa su ruga gida a guje. Ma'ana, idan san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya a baki kawai, idan an zo an ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umarni mutane su ƙibi, to suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam san raƙumin yara. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku wata wauta da waɗanda duniya ta aura suke yi idan an karanta musu hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yanke akan kowane al'amari. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Can daga jihar Jigawan kuma, rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da kame wani matashi mai suna Nura Mas'ud, mai shekara 26 a duniya, mazaunin ƙauyen Mu'azu a mazaɓar Gwanki da ke yankin ƙaramar hukumar Sule Tankarkar, bisa zarginsa da laifin hallaka kakar tasa ta hanyar banka mata wuta. Da yake yi wa Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, DSP Shisu Lawan Adam, ya bayyana cewa binciken farko ya gano cewa matashin na da lalurar ƙwaƙwalwa, inda a yanzu haka yake karɓar magani a asibitin masu rangwamen hankali da ke yankin ƙaramar hukumar Kazaure. Sai dai kuma matashin an yi zargin ya taka ƙafa da ƙafa ne har zuwa gidan kakar tasa mai suna Zuwaira Muhammad mai shekara 60, inda daga bisani ake zargin ya sheƙa mata fetur, ƙarshe kuma ya banka mata wuta. Kawo yanzu dai tuna aka yi jana'izar matar kamar yadda addinin Islama ya tanadi, yayin da kuma kwamishinan shari'a na jihar ta Jigawa Eti Abdullahi ya jajanta, ya kuma umarci a faɗaɗa bincike dangane da faruwar lamarin. Tuni dai matashin ya amsa cewa tabbas shi ya hallaka kakar tasa ta hanyar banka mata wuta a tattaunawarsu da kakakin rundunar. To Allah ya kyauta. Can daga jihar Katsinan Dikko kuma rahotanni ne ke bayyana yadda wata mata ta faɗa hannun rundunar 'yan sandan jihar bayan da ake zargin ta rataye wani ƙanƙanan yaro, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara Attahir Jibril.
Lamarin dai ya faru ne a unguwar Lungun Loma da ke yankin ƙaramar hukumar Dutsen Ma a jihar Katsina, inda ake zargin wata mata mai shekara 35 da ɗaure wani yaro tare da kuma dukan shi bayan ta kulle shi a wani ɗaki. Matar da ake zargi da wannan aika-aika ta bayyana cewa za ta fita ne gudun kada yaron ya fita ya sanya ta rufe yaron a ɗaki. Ta kuma ƙara da cewa sai bayan ta fita ne sai ta ji ana cewa ana neman ta kan ta rufe yaron bayan ta ɗaure shi a ɗakin. Wata majiya ta bayyana cewa yaron ba nata bane, ɗan riƙo ne. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce da zarar sun kammala bincike za su tura su zuwa kotu. Masu iya magana dai kan ce ɗa na kowa ne, da fatan iyaye mata za a kula da amana. Hajara Attahir Jibril a Taskar Labarai.
To Hajara, Allah ya tsare mu da azal. Azal ɗin kuma da ake zargin ta faɗawa wani ɓarawan alƙur'anai can daga jihar Kaduna, inda ake zargin a yanzu haka ya shiga hannu bayan da ake zargin masallata na kokawa da ɗabi'ar yadda ake tsakurar alƙur'anan a masallatai a wayi gari ba su. Kar da in kai ku da nisa, ga rahoton Abdulkahar Abba Tudun Wada.
Daga can jihar Kaduna, wato Gamandi Ƙofar Galadima da ke cikin ƙaramar hukumar Zaria, dubun wani matashi ta cika a yayin da ya saci Alƙur'ani takwas da littattafan azkar, a yayin da jami'an sa kai suke tuhumar shi, wanda ake zargin ya amsa cewa ya daɗe yana satar littattafai a masallatai daban-daban. Sannan ya shaida musu cewa ya sayar da Alƙur'anai har aƙalla guda 57 ga wani mutum wanda a halin yanzu ake neman sa amma ya gaza ganuwa.
Bayan tsiya wanda ake zargin, jami'an sa kai sun yi nasarar tatsar bayanai kan wanda ke siyan littattafan satar a hannunsa. Fatan Taska, Allah Ubangiji ya shiri wannan matashi, sannan matasa masu irin wannan hali sai a kula. Abdul Qahar Ado Abba Tudun Wada, Taskar Labarai.
To Abdul, Allah ya shirya. A nan kuma cikin ci gaba da rahotonmu na rayuwa mai tafiyar wahainiya, wakiliyar Taska Hafsat Isa ta shirya tsaf.
Mai sauraro, a ci gaba da rahotonmu na rayuwa mai tafiyar hawainiya, muna nan akan tarbiyya, inda Taska ta tuntuɓi malamai magada annabawa akan tarbiyya. Malamin da ya yi mata fashin baki a kai shine malamin nan na sashen addinin Musulunci na Jami'ar Bayero, wato Dr. Aminu Ismail Sagagi, inda ya bayyana wa Taska irin abubuwan da ya kamata malamai magada annabawa su siffantu da su, ya kuma faɗi falalar da malamai suke da ita da ma siffofin malamai na gari, kamar yadda yake cewa babu shakka nauyin da yake kan kowane mutum ba ƙarami ba ne a cikin duk hidimominsa na rayuwa. Ana buƙatar ya zama mai imani, nutsuwa da ƙauna da tsantsan da kai da kyautatawa da jin ƙai da tausayi ga dukkan halitta, sannan kuma su ƙaurace wa tafarkin shaiɗan na son zuciya, wanda shine yake haddasa ɓarna da mugunta. Bin tafarkin annabawa waɗanda suka cimma gagarumar nasara ta rayuwa akan tafarkin Ubangiji ba tare da kaucewa hanya ba, sannan sun riƙe siffofin malamai na gari da halayensu har sai da suka nuna wa mutane kyawawan misali wanda zai zama abun koyi, suka tarbiyyantar da sahabbai don a samu ɗorewar ayyukan alkhairi. Ya ƙara da cewa a halin yanzu amanar shiryar da al'umma tare da faɗakar da su tana kan wuyan magada annabawa, wato malamai. Ya kamata su sani wajibi ne su siffantu da halaye saboda falalan malanta. Akwai ayoyi da dama a cikin Alkur'ani da hadisai sahihai waɗanda suka fito da falalar malanta. Daga siffofinsu akwai niyya ingantacciya, tawadi'u da nutsuwa da kamun kai, amfani da kowace daƙiƙa ta lokaci, yin alaƙa da masu mulki yadda zamansu zai haifar da shugabanci na adalci, nisanta kansu daga kwaɗayin abin hannun masu mulki da attajirai, yawaita gudanar da bincike don samar da salon mulki na adalci, yin ƙoƙari wajen inganta rayuwar talakawa ta fuskar tarbiyya da ɗa'a ga matasa, da samar da sana'o'i da zaman lafiya, samar da haɗin kan 'yan ƙasa baki ɗaya. Idan malami ya riƙe muƙami a gwamnati, ya ruɓanya ƙoƙari don ofishinsa ya yi fice a fagen kyawawan ɗabi'u, yawaita nafilolin dare da addu'o'i domin tunkarar kowace sabga ta rayuwa. Sai a biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban rahoton rayuwa mai tafiyar hawainiya. Hafsat Isa a Taskar Labarai.
To mamana, da fatan al'umma za su faɗaka. Mai saurare, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla. To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. To can daga jihar Delta kuma, al'ummar jihar ce yake zaman alhini da makokin mutuwar DPO da wasu jami'an 'yan sanda da ake zargin ɓata gari sun yi musu kwanton ɓauna. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Aliyu Alila Ahmad Getso.
Jihar Delta dai da ke a kudu maso yammacin Najeriya na daga cikin jihohin da a shekarar 2024 da ake ciki ta zo musu da rubanyar ayyukan ta'addanci wanda jihar ta Delta bata san da su ba a baya. Rahotannin da jaridar Security Watch mai fita kowanne wata ta fitar a birnin Asaban jihar ta Delta su nuna cewar a baya can ba a san garkuwa da mutane ba da nufin neman kuɗin fansa a jihar. Abin da ya fi uzura jihar ta Delta ba su wuce matsafa, shan jini da kuma uwa uba garken masu fashe-fashe da makami a birnin na Delta da kewaye. Ta bakin fitaccen mai rajin kare 'yancin bil'adama kuma haifaffen jihar ta Delta, Comrade Benjamin Israel Joy, ya ce da misalin ɗayan tsakar daren Lahadin da ta gabata jami'an 'yan sandan karamar hukumar Abarho da na makociyarta na Orerofe suka yi fito na fito biyo bayan rahotannin sirrin da aka gano gungun masu garkuwa da mutanen sun yada zango tare da bisharar za su tika ta'asar da 'yan sandan suka so su hana. Daga ƙarshe kuma abin ya zo da matsala da ba a tsammaci aukuwarta ba a jihar. Kakakin 'yan sandan jihar ta Delta, SP Edepe Bright, ya ce rundunar 'yan sanda ta Ta yi gagarumin rashi biyo bayan yadda miyagun harsasai daga manyan bindigu suka kuskure DPO da yaransa huɗu da ke abin ya zo da tsautsayi rayukansu suka salwanta kan a kai ga asibiti. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar ta Delta da mukaddashin Inspector General mai lura da jihar ta Delta sun saba laya da wallahi tallahi ba za ta sabu ba tsirarin 'yan ta'addan da ba a san ko suwaye ba su jara salwantar rayukan mazajen 'yan sanda 'yan kishin ƙasa su kuma sulale lami lafiya. An gano cewar tun shigowar shekarar nan ta 2024 wannan barna ita ce ta biyu mafi muni da ta jaza salwantar rayukan jami'an tsaro da suka mutu a bakin aiki, wato line of duty, a jihar ta Delta. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. A yanzu haka dai a iya cewa baya ta haihu, inda ƙwallon ƙafa ta ɗauki wani sabon salo a nahiyar Afirka. A halin da ake ciki dai, mahukunta can a ƙasar Libya ne suka fafaro 'yan wasan ƙasar nan tare da hana su shiga ƙasar ta Libya. Domin jin yadda al'amarin ya kasance da kuma tinja-tinjar da aka samu, ga wakilinmu na fagen wasanni Rilwanu Idris Malikawa Garu.
Harkar wasan ƙwallon ƙafa dai al'amari ne na sada zumunci da kuma bunƙasa fahimtar juna tare da ƙara bunƙasa tattalin arziki tsakanin ƙasashen duniya daban-daban. Sai gashi a wannan karan al'amarin ya ɗauki salo a nahiyar Afirka bayan da 'yan wasan Najeriya suka kasance a ƙasar Libya suka kwashe fiye da awanni 15 a filin jiragen sama na ƙasar ta Libya ba tare da an ba su sun shiga ƙasar ta Libya ba domin buga wasan da aka shirya za a yi tsakanin Najeriya da ƙasar Libya a Talatan nan don neman gurbin zuwa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka da za a gudanar a shekara mai zuwa a ƙasar Maroko. Bayan da 'yan Najeriya bisa jagorancin shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya Alhaji Ibrahim Musa Gusau suka yi duk mai yiwuwa tare da kai korafinsu ga hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka, amma abin ya ci tura. Hakan ya sanya 'yan wasan Najeriya da shugabanninsu suka karkato jirginsu suka taso daga ƙasar ta Libya suka dawo gida Najeriya, inda jirgin sai da ya yada zango a filin jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke nan Kano, inda ya ƙara mai sannan ya wuce zuwa birnin tarayya Abuja. Kuma yanzu haka dai hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka ta ce za ta ɗauki mataki na bincike akan wannan al'amari domin gano abin da ke faruwa har wannan wasa ya kai ga wannan mataki tsakanin Najeriya da ƙasar ta Libya. Hakan ya sa mun tuntuɓi tsohon sakataren hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa Alhaji Sani Toro Yariman Toro daga jihar Bauchi akan yadda yake kallon wannan al'amari, wanda ya ce idan har hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka bata tsaya ta ɗauki mataki ba wajen warware irin wannan matsala, to ko za a ci gaba da samun koma baya a harkokin wasan ƙwallon ƙafa a Afirka.
To saboda haka wannan abu ya kamata mu san abin da ake ciki, a bar irin wannan abubuwa. CAF tabbatar ta zauna da shugabannin ƙwallon kafa na Afirka, irin wannan abubuwa duk an bar shi saboda wannan ci baya ne, wannan kuma ya nuna ma cewa ba mu ɗauki ƙwallon da muhimmanci ba.
Hukumomi dai daga ƙasar ta Libya suna bayyana rahotannin cewar sun yi wannan al'amari ne a matsayin ramuwar gayya ga Najeriya dangane da yadda suka zo Najeriya a makon da ya gabata. Kafin su ƙarasa garin Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom, sun zargi cewa sai da aka wahal da su da kuma ɓata musu lokaci, wanda daga bisani hukumar wasan ƙwallon ƙafan ƙasar nan ta ƙaryata wannan al'amari. Yanzu dai abin jira shine a ga yadda hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Afirka za ta yi akan wannan batu. Rilwanu Idris Malikawa Garu, Taskar Labarai.
Malikawa, Allah ya daidaita tsakani. A nan kuma wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ce ta yi mana nazari akan yadda wasu daga cikin mata, musamman na sababbin unguwanni, kan kafa majalisa su kuma yi ta sheƙe ayarsu yayin da mazajensu suka fita guraren aiki ko kasuwa.
Haɗa majalisar da ake zargin wasu daga cikin mata, musamman a sabbin unguwanni, na yi, na da alaƙa da yadda ake zargin tarbiyya ta taɓarɓare an kuma samu koma baya a batun kunya da aka san mata iyaye na da ita. Kodayake dai wasu lokutan matan da ke da ɗabi'ar ta haɗa majalisar na alaƙanta zaman da suke yi da cewa tilas ne tunda dai gidajen da suke da shi akwai matsi, yayin da wasu kuma ke alaƙanta batun da rashin ɗan aike. Wasu daga cikin mata da Taska ta zanta da su sun bayyana cewa ɗabi'ar akwai kuskure.
Ki fito waje, mijin wata ya fito ya ganki, kowa dai abin ma babu tsari gaskiya, saboda ni ina jin haushin wannan. Zaki ga a zauna a yi zaman gulma, wance ba ta magana da wancan sa, bai kamata ba, kamata yi mata su daina irin wannan.
Gaskiya bai dace ba a shari'ance. Kawai saboda sabuwar unguwa ce sai ku fito da auren ku ku zauna, ku ba 'yan mata ba. Ai an wuce wannan layin. Ya kamata a ce su kama kansu. Kowace mace so ake ta zauna a cikin gidan mijinta, shine inda za ta.
Ta nemi lada.
Su kuwa wasu daga cikin maza sun alaƙanta da ɗabi'ar da cewa zaman akwai munafunci biyo bayan rashin aikin yi.
Wannan abu ne wanda bai dace, saboda su ma wanda mazajen sun fita suna zuwa su zauna a zaman majalisa, su mazajen su ba sani suka ba, sun fita su je su nemo abincin da za su je samu su su girka da 'ya'yansu je su ba.
Su mazaje da Allah su yi wa matansu nasiha da cewa daina fitowa bayan sun fita neman abinci, amma haƙiƙa magana ta gaskiya suna fitowa soran gida, ƙofar gida, ga sun kafa majalisa, an haɗa tim, wani sa'in ma wasu su haɗa rigima.
Fatan Taska dai al'umma za su faɗaka. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, da fatan dai magidanta za su ringa sanya idanu, musamman ta hanyar dawowar bazata. A nan kuma wani matashi ne da Allah ya huwacewa baiwa irin ta ƙere-ƙere, ya ƙera wata fitila mai amfani da hasken rana, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Zakiya Yunusa Ɗanlami da ta samu zantawa da matashin.
Matashi mai suna Rabi'u Abdulsalam Jatau, mai shekaru 18 da ke unguwar Tukuntawa, ya ce ya ƙera wannan fitilar mai amfani da hasken rana ne domin sauƙaƙawa al'umma. Matashin ya ƙara da cewa ya yi amfani da kwarkwaron zare waɗanda teloli suka gama amfani da shi, da pipe ɗin roba, da wayar wutar lantarki, da globe. Kazalika, matashin yana gudanar da haɗa takalma da kuma gyaran su. Matashi Rabi'u Abdulsalam ya yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su tallafa masa wajen ganin an bunƙasa wannan basira da Allah Subhanahu wata'ala ya yi masa, tare da kira ga matasa su rungumi ɗabi'ar ƙere-ƙere domin su zama masu dogaro da kansu. Ya kuma sha alwashin koyawa duk wani matashin da yake da sha'awar kuma yake da basirar da zai gudanar da harkokin ƙere-ƙere.
In ka yi mata caji, za ka iya ganin haske tsawon awa 5 ko 6. Na haɗa ta ne da wani kwarkwaron zare wanda teloli suka gama amfani da shi, da kuma fayif ɗin roba da wayar wutar lantarki da kuma ƙwai, glove kenan, da kuma sauransu. Bayan sana'a ta haɗa fitila, ina yin takalma na maza da mata da ƙananan yara, kuma ina gyaran takalmi, komai lalacewarsa zai dawo kamar sabo. Matsayina na matashi wanda yake ina ɗauke da lalura ta ciwon siga tun ina shekara 8. A nan nake roƙon mai girma gwamna da masu hannu da shuni da su taimaka min akan wannan sana'a tawa, min na ga na bunƙasa ta don taimakawa kaina wajen siyan magani da abinci irin wanda masu lalura ta suke ci, don ba komai muke ci ba saboda iyayena suna da ƙaramin ƙarfi.
Zakiya Yunusa Ɗanlami a Taskar Labarai.
To Zakiya, Allah ya ƙara mana irinsu, ya kuma sa matasa su gane cewa sana'a ita ke kan gaba domin samun makoma. Cikin rahotonmu na saƙon da kuma saurare kuka turo mana, wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman ta shirya tsaf.
Bari mu fara da saƙon Sabi'u Sani Ɗan Barau, inda ya ce salam gaba dai gaba dai Taska. Saƙonmu na gaba ya fito daga Sadi Umar Kuroso Kubau, cewa yayi salam Taska, ina wa dukkanin ma'aikatan rediyon Kano fatan alheri, kuma muna jin daɗin rahoton ku na guzurin gobe alkiyama da sauran shirye-shiryen ku, da fatan Allah ya ƙara basira da ƙwarin gwiwa. Wannan saƙon cewa yake Taska, ina yi muku fatan alkhairi daga Ashiru Jibrin Kadage Minjibir. Sai saƙon Hamisu Kwana Jaba Gama cewa yake salam Taska, ina muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka rediyon Kano da ma'aikatanta, amin. Salam Taska, fatan alkhairi daga Musa Mai Shayi. Shi kuwa saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa hayaƙi baya ɓuya cewa yayi Allah ga mu gare ka. Wannan saƙon cewa yake salam Taska, Allah ya ji kan musulmi, matuƙin jirgin sama Allah ya ji kan rai, sako daga Shamsiya Umar Fage. Saƙonmu na kusa da na ƙarshe cewa yake Allahu Akbar, fasinjojin jirgi Allah ya kiyaye gaba, sako daga Harisu Abdullahi Wasawa Dawakin Kudu. Bari mu dakata da saƙon Abba Sa'ad Bakarare Minjibir, inda ya ce muna jin daɗin shirin Taskar Labarai, muna kuma yi muku fatan alkhairi. To dukkanin masu turo mana da saƙonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullum dai namba turo mana da saƙonnin naku ita ce 09156461966, sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To Sadiya, Sannu da ƙoƙari. Cikin fanninmu na neman taimako a nan kuma wasu bayan Allah ne suka shigo neman tallafin ku bayan Allah, kamar yadda za ku ji su da bakinsu, da fatan al'umma za su tallafa. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.